Abul Fatahi ya aika wa 'yan Izala martani akan mutuwar mahaifiyarsa.
Amma in ina son in tabbatar insha Allah ina kyautata mata zaton ta tafi akan daidai, to in ga sun kai ta gurin yanda suka kai iyayen annabi. Ka gane?
Na'am.
Yawwa, sun ce iyayen annabi sun tura su wani guri wuta ko? To ita ma su kai ta can, su haɗa ta da iyayen annabi. Ka fahimta?
Na'am.
Su kai ta gurin da suka kai Shehu Tijjani, su kai ta gurin da suka kai Shehu Ibrahim, su kai ta gurin da suka kai sauran bayin Allah, to nan ne hankalin mu zai kwanta.
Matashin malami a ɗariƙar Tijjaniya wato Abul Fatahi ya fito a fusace ya dira akan 'yan Izala waɗanda suke suka da aibatawa da furta munanan kalamai akan mutuwar mahaifiyarsa, wato wadda Allah ya mata rasuwa a satin da ya gabata. Sanannen abu ne musamman a gurin masu bibiyar al'amuran addini a arewacin Najeriya, kaf ilahirin 'yan Tijjaniya na arewacin Najeriya baki ɗaya babu wanda 'yan Izala suka sa kafar wando ɗaya da shi kamar wannan Abul Fatahin. Kasancewar shi ma babu malamin Tijjaniya da ya fi sako 'yan Izalan a gaba kamar shi. To ai kuwa dai kamar yadda aka sani, a satin da ya gabata mahaifiyar wannan malamin Tijjaniya wato Abul Fatahi ta riga mu gidan gaskiya, wato ta rasu, wanda akan wannan rasuwa ta mahaifiyar Abul Fatahi abubuwa da dama sun faru, abubuwa da dama sun bayyana, inda da yawa daga cikin 'yan Izala suka yi ta fitowa suna aibata gawar mahaifiyar Abul Fatahin, suna ta cewa Allah ya ƙara mata nauyin ƙasa, kar Allah ya ji ƙanta, kar Allah ya mata rahama, da dai sauran munanan kalamai da ake ta yi akan mahaifiyar Abul Fatahin. To bayan dai abubuwa sun lafa akan mutuwar mahaifiyar Abul Fatahin, daga bisani ya fito ya fara aika wa 'yan Izala saƙonni, musamman ma masu furta munanan kalamai akan mutuwar mahaifiyarsa. Kamar dai yadda aka sani, a fahimtar yawanci daga cikin 'yan Izala sun tafi akan cewa mahaifan Annabi sallallahu alaihi wasallam 'yan wuta ne, wato mahaifiyarsa da mahaifinsa dukkansu 'yan wuta ne a fahimtar yawancin 'yan Izala. To bari ku ji abin da Abul Fatahi ya faɗa akan 'yan Izalan da suke cewa mahaifiyarsa da ta rasu 'yar wuta ce.
Ƙarshen cutuwa ne in kana son ka cutar da ni, a ce yau maƙiya manzo Allah gaba ɗayansu sun yi ittifaƙi akan cewa mahaifiyata ai baiwar Allah ce, suna mata addu'an Allah ya sa ta aljanna. To zan fara kokwanto a raina wani irin rasuwa ta yi, zan ce ba ta haɗu da Allah lafiya ba. In dai maƙiya annabi na wahabiya za su yi ittifaƙi wajen yi mata addu'a, zan ce a raina ina jin wani ɗarɗar a raina, ban yadda ba. Amma in ina son in tabbatar insha Allah ina kyautata mata zaton ta tafi akan daidai, to in ga sun kai ta gurin yanda suka kai iyayen annabi. Ka gane?
Na'am.
Yawwa, sun ce iyayen annabi sun tura su wani guri wuta ko? To ita ma su kai ta can, su haɗa ta da iyayen annabi. Ka fahimta?
Na'am.
Su kai ta gurin da suka kai Shehu Tijjani, su kai ta gurin da suka kai Shehu Ibrahim, su kai ta gurin da suka kai sauran bayin Allah, to nan ne hankalin mu zai kwanta. Amma maƙiyin annabi dai maka addu'a ya ce maka gaba ɗayan su su yi ittifaqi, a'a, wannan kuma ya samu illa. To da haka mu abin da muke faɗa, wannan yaƙini ya ƙara mana na cewa alhamdulillah kujerar da take kai gado ne na iyayen annabi Muhammadu a mazauninta na masoyiyansu wanda take burin Allah ya tashe su da shi. To sai ya zama na makiya sun kai iyayen annabi wani guri, ita ma sai suka kai ta. Kaga alhamdulillah sun kai Shehu Tijjani wani guri sai suka yi, amma ka kai iyayen annabi wani guri, ka kai Shehu Tijjani wani guri, ka kai Shehu Ibrahim wani guri, ka kai sauran bayan Allah wani guri, sai ka zo ka kai mahaifiyata wani guri, ai ka raba su kenan.
Confirm.
Ko ba ka ba? Kai musu kuɗin gora suna tare yanda iyayen annabi suke nan take.
Wato hakan shi yake ƙara wa Sheikh wato samun nutsuwa kenan?
A sosai sosai, ai wannan shine yaƙini. In dai suka ware, to an samu problem. Kuma mu ai ba ma son mu rabu da iyayen annabi. Allah ya tashe mu a duk yanda iyayen manzo Allah suke.
Amin ya Rabbi.
Allah ya tashe mu da iyayen manzo Allah, Allah ya tashe mu da Shehu Tijjani, Allah ya tashe mu da Shehu Ibrahim.
Sai dai amma Abul Fatahi a cikin martanin nasa ya ce 'yan Izalan ba dukkansu suka taru suka zama ɗaya ba. A cewarsa akwai daga cikin 'yan Izala da suka kira shi suka yi masa ta'aziyya, suka kuma yi masa jaje, suka ba shi haƙuri akan rashin mahaifiyar tasa da ya yi. To shin su wane ne daga cikin 'yan Izalan suka yi masa ta'aziyyar? Bari ku ji.
Maganan da ake maganan Wahabiyya ba dukkan su ba ne. Abinda zai baka mamaki, suka taru suka zamo ɗaya a wannan rasuwan. Naga abun mamaki wanda sai da na kasa su kashi uku. Ai da yawan mutane sun halarci janaza, amma da yawa wanda na gansu wahabiyawan ne, in izalan ne, amma su kaga ba su da aƙidan wannan kafirtawa. Sun zo sallah, da yawansu ba za su irgu ba, wasu har makabarta an tafi da su. Kaji ɗaya. Abu na biyu, wasu daga cikin malaman izalan da yawa fa, da yawa ba kaɗan ba, sun kira sun yi ta'aziyya tun a ranar rasuwa. Zan ba da misali da wasu malamai biyu ko uku waɗanda suka kira suka yi ta'aziyya. Kaga na farko, Profesa Isa Ali Pantami, ran da aka yi rasuwa, Allah ya saka masa da alkhairi, ya kira, ya yi kuma ta'aziyya, ya kuma yi addu'a. Kaga ɗaya. Mutum na biyu, akwai alƙali Abubakar Zaria, shi har sau biyu ma ya kira ni. Ran da aka yi rasuwan ya kira, washe gari ya ƙara kira, ya yi ta'aziyya.
Masha Allah.
Ka ji nawa? Biyu. Akwai Malam Musa Yusuf Asadus Sunna Kaduna, ya kira ya yi ta'aziyya.
Uku.
Ka ji uku. To ɗungurungun bar da wasu profesoci da suka kira ni. Ɗungurungun Izala tana da kashi biyu ai ko? Akwai Izala 1, akwai Izala 2, Jos da Kaduna ko? A nan bakin kura mu muna tare da Izalan Jos ne.
Jos.
Ga masallacinsu a salloli kusan uku ko huɗu duka bayan sun yi sallah sai sun yi announcing, mun yi rashin wance wance, mahaifiyar wani ta rasu, muna mata addu'a Allah ya gafarta mata, a masallacin Izala.
Masha Allah.
Dungurungum da malamansu da limamansu da kowa suka tattaro suka zo suka yi gaisuwa. A hotuna da ake sakewa za ka yi ta ganin ga 'yan salafiyan ga 'yan waye ɗin sun zo sun yi gaishe-gaishe da sauransu. To sai yasa ko a can ɗin misali da ake cewa wasu suna zage-zage, kar a ɗauka dukan Izala ne. A masu hankalin cikinsu, ka gane? Masu hankalin cikinsu su sun abin nan sun yi gaisuwa, kuma muna musu godiya da haka.
Duk wanda ya san Abul Fatahi a matsayinsa na matashin malami a ɗariƙar Tijjaniya, ya san ya yi munanan kalamai marasa daɗi, marasa kyau a kan manyan malaman Izala ko kuma malaman Salaf, wato marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam da marigayi Sheikh Albani Zaria, wanda Abul Fatahi ya sha faɗan munanan kalamai ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba akan mutuwar waɗannan manyan malamai na Izala ko kuma na Salaf. To shine 'yan Izala suke ce masa idan sun yi mummunar magana akan mutuwar mahaifiyarsa ya ji haushi, bai ji daɗi ba. To su me yake tunanin za su ji idan ya yi mummunar magana akan mutuwar Sheikh Jafar Mahmud Adam da Sheikh Albani Zaria? Ga dai abin da Abul Fatahi ya faɗa a wannan ɓangaren.
Abu dai ɗaya ne su abin da ba sa so. Na kasa mutane kashi biyu, za ga wasu ma suna faɗa, dan na gani suna faɗa wannan, to Allah ya sa ya zama masa izina, shi ma ya daina, ya daina. Ku ba ku da hankali, matsalan ku salafiya wani sa'in wawaye ne ku. In kuna magana yanda ka san yanda Annabi ya sifanta ku sufa wa halayi. Karatu ne ƙaryar ka dai ka ce na san misali ba su ce bai wuce su ce Jafar da Albani ba. To zan ba da misali a nan. Na farko, Jafar Mahmud Adam, da Allah da Annabi akwai kasussukansa da yake sukan 'yan ɗariƙa da Shehu Tijjani ko babu? Akwai ko babu?
Akwai, akwai.
Sun masa wa'azi? Shi ba sukan mu yayi ba? Albani musamman shi, dan muna wannan interview ya zo ba shiri ne da na tattana bidiyon su da an daddauna. Ba bidiyon da ya zagi malaman mu, ya zagi ɗariƙa, ya kafirta mu, ya zagi su Shehu Dahiru Usman Bauchi, ya yi wasu Shehu Tijjani, su Shehu Ibrahim kasafi, su Shehu Ibrahim da kasafin zina, duka Albani bai yi wannan ba.
Aliyazu billah.
To shi ne ba zagi yayi ba? Ba haka ba ne? To wannan bayan wannan, wannan kaga interview muke yi, in ta kama in Allah yadda daga baya ina ganin zan yi karatu akai, zan danna wa mutane.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, ya bugi ƙirji ya kuma sha alwashi na kawo ƙarshen 'yan ta'adda da ta'addanci a kan faɗin jihar Kano, sakamakon yadda a hankali a hankali 'yan ta'addan suka fara samun gurin zama a wasu ƙauyuka da ke gefen jihar Kano, musamman ƙauyukan da ke maƙwabtaka da jihar Katsina. An shirya wani gagarumin taro a Kano wanda aka yi bita ta dabaru akan yaƙi da 'yan ta'adda.
Tun bayan wannan bita ne kuma tsaro ya ƙara tsauri a iyakokin jihar Kano, wato ƙauyukan da idan aka ƙyale 'yan ta'adda sai sun mamaye su gaba ɗaya. Yanzu jami'an tsaro na 'yan sanda a jihar Kano sun sa ido yadda ya kamata ba dare ba rana akan waɗannan ƙauyuka.